Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu wa sallallahu ala nabiyil karim. Masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, barkanku da wannan lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu yanzu nan muke samun labarin rasuwar daraktan Isassu Nura Mustapha Waye. Allah Ubangiji ka jiƙan Nura Mustapha Waye, Allah ka yi mishi rahama, Allah ka gafarta masa kurakuransa. Idan tamu ta zo, Allah ka samu cika da kyau da imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Nura Mustapha Waye, Allah ka yi mishi rahama, Allah ka ci kansa, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa ya huta, Allah ka tuta na zuwa, Allah ka sa aljanna mu koma ta zama, Allah ka sa aljanna ta zama koma a gare shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansa, Allah ya maka rahama Nura, Allah ya gafarta maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama, Allah ya gafarta maka, Allah ya fi ma kurakuranka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya maka rahama, Allah ya gafarta maka Nura. Allah ya sada ka da manzo sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Nura Mustapha Waye. Na kira ga 'yan uwana mazauna arewacin Najeriya dangane da wannan kashe-kashe da yake faruwa a arewaci, kuma duk sanda wannan matsala za ta faru, a ce an kashe wani ko an kashe wata ko an kashe wasu, to za ka ji cewa a arewaci ne, kuma 'yan uwanmu ne Hausawa musulmai ake kashewa. Me yasa? Kowa ya san amsar nan. To lallai wajibi ne a gare mu da cewa mu tashi mai addu'a ga lokacin da za mu roƙi Allah ya amsa mana. Allah, duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan bala'in da yake faruwa da mu, ya Ubangiji, kowaye shi, dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah, dan darajar wannan wata da kake yanta bai a cikin shi, ya Ubangiji, idan a zaune yake, Allah ka miƙa da shi.